Shugaba Tinubu ya bada umarnin sakin yaran da aka gurfanar da su a gaban kotu kan zanga-zanga. A jihar Kebbi kuwa za ku ji cewa a yunkurin kawo ƙarshen kansa a Najeriya, matar gwamnan jihar Kebbi Dr. Nafisa Nasir Idris ta yi tattaki daga babban birnin jihar Kebbi zuwa ƙaramar hukumar mulki da ke Kalgo a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Haka ma a ƙasashen ƙetare za ku ji cewa ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce babu ƙamshin gaskiya game da labarin tsangwamar 'yan ƙasarta daga Libya. Masu kallonmu da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo muku labaran IMS Online TV. Yau muna Talata, 3 ga watan Jumada Ula, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekarar 1446 daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Nuwamba na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarai haɗi da rahotannin da muke ɗauke da su. Sunana Khadija Hussaini Diki. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin sakin dukkan ƙananan yaran da aka kama da zargin cin amanar ƙasa sakamakon shiga zanga-zanga kan tsadar rayuwa. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce an kuma kafa wani kwamitin da zai bincika yadda aka kama su da tsare. Shugaban ƙasa ya ce a sake su kuma a sadar da su daga iyayensu, in ji ministan lokacin da yake magana da manema labarai a fadar ta shugaban ƙasa da ke Abuja. Bayan sun fito ne jim kaɗan bayan kammala rantsar da sabbin ministoci bakwai da shugaba Tinubu ya naɗa a fadarsa a jiya Litinin. A cewar ministan, umarnin ya shafi dukkan yara a faɗin ƙasar, sannan kuma kwamitin zai yi aiki zai kasance ƙarƙashin ma'aikatar agajin rage talauci, in ji shi. Yanzu kuma sai jihar Kebbi. A yunkurin kawo ƙarshen kansa a Najeriya, matar gwamnan jihar Kebbi Dr. Nafisa Nasir Idris ta yi tattaki daga babban birnin jihar Kebbi zuwa ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo da ke jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Wakiliyar Saratu Muhammad na ɗauke da cikon wannan rahoton.
A yayin tattakin na mutum miliyan 1 na shekara-shekara, Hajiya Nafisa Nasir Idris ta bayyana cewa tattakin ya ƙunshi ƙara wayar da kan al'umma game da illar cutar sankara da kuma samar da mafita ga waɗanda suka kamu da cutar. A yayin ƙaddamar da taron cutar sankarar mama a jihar Kebbi da ya gudana a asibitin ƙaramar hukumar Kalgo. Da take jawabi a wajen taron, matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa Nasir Idris, ta yi godiya ga dukkan mahalarta taron, ta kuma yi addu'ar Allah ya saka musu da alkhairi. Ta ƙara da cewa makasudin wannan taron shine domin faɗakar da mata illar da ke tattare da cutar da ilmantar da su yadda za su kare kansu da kuma duba su kyauta da malaman lafiya za su yi domin tabbatar da lafiyarsu.
Akan haka ne yasa muka ga ya kamata mu shirya muku wannan shiri kyauta.
Ta kuma yaba ƙoƙarin mijinta Gwamna Nasir Idris saboda ƙoƙarinsa na kawo ma mata da ƙananan yara ci gaba da nuna fifiko akan fannin kiwon lafiya. Da yake jawabin maraba, Dr. Aminu Halliru Bunza, mai bada shawara na musamman ga gwamna ta fannin lafiya, ya bayyana ƙoƙarin matar gwamna na nuna goyon bayanta wajen fatattakan kansa daga jihar nan, ya kuma yi roƙi Allah ya biya ta domin hakan ceton rayuwa ne. Manyan da suka samu halartar taron sun haɗa da matar mataimakin gwamna da matan 'yan majalisu, matan kwamishinoni da ciyamomi da kuma 'yan ƙungiyar NANAS da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Saratu Muhammad, IMS TV, daga jihar Kebbi, Najeriya.
Duka dai a batun na ƙasashen ƙetare, ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta musanta rahotannin da ke nuni da cewa ana tsangwamar 'yan ƙasarta a Libya biyo bayan hukuncin da hukumar ƙwallon ƙafar Afirka ta CAF ta yanke. Ma'aikatar harkokin waje na so ta sanar da cewa zuwa lokacin da aka fitar da wannan sanarwar, babu wani ɗan Najeriya da ke fuskantar tsangwama a dalilin hukuncin CAF, domin suna can suna gudanar da harkokinsu. Sanarwar ɗauke da sa hannun kakakin ma'aikatar Ambasada Eke Abu Obe ta ce a ranar 26 ga watan Oktoba CAF ta ba Najeriya maki 3 bayan da ta ayyana cewa Libya ta karya doka ta 31 ƙarƙashin ƙa'idojin hukumar.
'Yan wasan Najeriya sun fasa karawa da Libya a wasa na biyu na neman shiga gurbin gasar cin kofin Afirka ta AFCON bayan da aka ajiye su a wani filin tashin jirgi tsawon sa'o'i 16 a cikin ƙasar ta Libya. Hakan ya sa hukumomin ƙwallon ƙafar Najeriya suka shigar da ƙara bayan janyewa daga wasa, inda daga ƙarshe CAF ta samu Libya da karya dokar hukumar. Libya ta ce za ta ƙalubalanci hukuncin. Sai dai wasu rahotanni na nuni da cewa an fara tsangwamar 'yan Najeriya a ƙasar ta Libya, wacce ke fama da yaƙe-yaƙe, bayan wannan hukuncin na CAF. Amma ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce babu ƙanshin gaskiya kan wannan lamarin. Masu kallonmu da sauraro, duka-duka iya labaran da muke ɗauke da su kenan a wannan ranar. Sai dai kafin sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu da kuka ji tun daga farko. Tun daga farko dai kun ji cewa Shugaba Tinubu ya ba da umarnin sakin yaran da aka gurfanar da su a kotu kan zanga-zanga. A jihar Kebbi kuma kun ji cewa a yunkurin kawo ƙarshen kansa a Najeriya, matar gwamnan jihar Kebbi Dr. Nafisa Nasir Idris ta yi tattaki daga babban birnin jihar Kebbi zuwa ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo da ke jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Haka ma a ƙasashen ƙetare kun ji cewa ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce babu ƙanshin gaskiya game da labarin tsangwamar 'yan ƙasarta da ke Libya. A madadin abokanan aiki na na sashen labarai na tashar IMS Online TV a ƙarƙashin jagorancin Yahya Abubakar, sai kuma ni Khadija Hussaini da gida na shirya tare da gabatarwa nake cewa mu kasance lafiya.